أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon wannan tasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin, kamar yadda kuke gani cewa Allah Ta'ala ya ba malam ikon halartuwa.
Masha Allah.
Abu na gaba shine muna taya dukkan al'umman musulmi dangane da shigowar wannan wata mai albarka, wato ɗaya daga cikin watanni wanda suke na hajji. Mun san kuma wata ne yana da manasabobi da yawa wanda suka faru a cikin shi, musamman wanda suka shafi farin ciki da murna a cikin shi wannan wata ɗin. Muna fatan za ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi cikin shi wannan shiri ɗin insha Allah. Malam, sannun ku da isowa.
Sannan mu dai insha Allah.
To akarmakalla, gashi wannan wata ne, wata ne na wilaya, wata ne na nuna farin cikin al'ummar musulmi da kuma irin yadda muke gani cewa duk in wannan wata ya dawo ƙasashe daban-daban na musulmi suna taruwa domin nuna farin cikinsu da shigowa musamman a cikin ranar sallah. To shin zan iya cewa dangane da shi wannan wata kenan, ko akwai wani abin da kuka yi mana tanadi kenan wanda ya shafi shi wannan wani ɓangare, wani aiki ko wani ibada da ake a cikin wannan wata kenan za mu ce kenan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
سماع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum rahmatullah wa barakatuh.
To alhamdulillahi, wannan wata na Zulhijja da ya kama wata ne wanda yake akwai abubuwa a cikinsa. Ɗaya ga wata rana ce wacce muke tunawa da auren Imamu Ali da Fatima, inda a kulasar magana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Jibril ya zo ya gaya mini an umarce ni da in ɗaura wa haske haske, wato Ali a ɗaura masa aure da shugabar matan talikai, ita ce Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ran manzon Allah, wacce ma'aiki ya kirawo ta da mahaifiyar babanta, babar babanta.
To akarmaka. Na'am. Allahu akbar. Allah Allah Allahu alaihi wa alihi wasallam. Allah na'am. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
To ɓangarensa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce mata ya aura mata fiyayyen mutane, ko ya aura mata fiyayye na mutane.
Na'am. Allahu akbar. Eh, na'am, matsayin shi kenan. Allahu na'am, gafarta malam.
Saboda haka muna taya al'ummar musulmi murna da wannan aure wanda ya zama maɓuɓɓuga ta ci gaba da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi.
Alhamdulillahi, albarkacin wannan aure duniya ta cika da sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Na'am, gafarta malam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
A dai cikin wannan wata ɗin za mu ga akwai su wato abin da ake ce masu hajjin bankwana da manzon Allah ya yi.
Allah.
A dai cikin wannan wata ake yin aikin hajji, ko wanda kuma wata ne da yake ɗaya daga cikin watanni waɗanda suke masu alfarma.
To akramakallah.
Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Inda Allah. Allah. Na'am. Arba'atu hurum. Na'am.
Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, akwai Zulhijja a ciki, akwai Zulqa'da, sai Zulhijja, sai kuma wata na Almuharram, sai kuma Rajab.
To akramakallah. Mhm. Mhm. Mhm.
Waɗannan suna daga cikin watanni masu alfarma.
Na'am.
Daga cikin ma'ana alfarma mun sha bayani shine cewa ana ninka wa mutum ladan aiki mai kyau kamar yadda ake ninka masa mummunan ladan wato sakamakon mummunan aiki.
To gafarta malam.
Hatta diyya a cikin wannan wata ta saba da diyya a wani watan ba irin wannan ba.
Mhm. A cikin sauran. Na'am. To.
A cikin wannan wata ɗin za mu ga a ciki akwai idi na Idul Adha, wanda yake nuna mana irin nau'i na fansarwa.
Mhm. Akramakallah. To. Mhm.
Wannan wata ne watan wilaya, watan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, duk wanda na zama shugabansa to wannan Ali shugabansa ne.
To. Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Dai a cikin wannan wata.
Wannan wata ne wanda Allah yake rantsuwa wal fajr wa layalin ashir.
Na'am. Mhm. Allahu.
Malamai suka ce ai wa layalin ashir ɗin nan da Allah ya rantsuwa da su su ne darare 10 na watan Zulhijja, na farkon wata, 10 farkon Zulhijja.
Mhm. Allah. Na'am. Mhm.
Saboda haka wato shi wannan wata yana da abubuwa da yawa. A cikinsa ne ake aikin hajjin nan, ka gani ko?
Allahu akbar. Na'am. Mhm.
A cikinsa ne gashi wato suratu hal'ata ko ta sauka a cikin abubuwa daban-daban.
Eh. To akramakallah. Mhm. Na'am. Mhm.
Saboda haka mun bar abin a mahallinsa ga masu karatu, saboda akwai mawdu'ai daban-daban da ake yi a cikin wannan tasha.
To. Akramakallah.
Mu ɓangaren hukunce-hukunce ne za mu.
Na'am. To gafarta malam.
To wannan a taƙaice kenan.
Mhm.
Fatan mu Allah ta'ala ya maimaita mana baɗin baɗaɗa, kuma albarka da ke cikin wannan watan da alkhairin da ke cikinsa Allah ta'ala ya sada mu da shi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Tsautsayi da asara, zamewa daga tafarki madaidaici, ya Allah ka tsare mu.
Mhm. Ilahi amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Na'am. Mhm.
Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Ilahi amin. Allahumma salli ala Muhammad.
Na'am.
Ilahi amin. Allah ka amsa mana.
To masha Allah. Madalla.
Na'am, to gafarta malam, lalle kun yi mana bita ko kuma in ce muraja'a ta gasauri. To muna godiya ƙwarai sosai dangane da tunatar da mu da aka yi cikin shi wannan wata irin a wasu abubuwa da suka faru.
To masha Allah. Na'am.
To akramakallah, za mu so mu ji ɓangare ɗaya kenan, za mu ce za mu ɗauki ɓangare ɗaya kamar yadda kuka yi ishara cewa ɓangare mu hukunce-hukunce ne, sauran ɓangaren wanda suka shafi tarihi yana ga sauran wasu malamai ɗin. To shi ne akramakallah, za mu so mu ji cewa shin shi yanka, musamman muna ganin cikin wannan wata ana layya kuma ana ta wandaƙa da za mu iya cewa da nama. Shin wai shi wannan yanka ɗin da ake yi, to shin ko akwai wasu hukunce-hukunce da suka shafi shi wannan yanka kenan na layya kenan za mu ce insha Allah.
Na'am, to kaga da yake kamar yadda kuka faɗa wata ne da ake yin layya, za mu bar maganar layyar insha Allah sai a shiri na gaba.
Mhm. Gafarta malam. Mhm.
Amma yanzu muna so mu ɗauko mu ce yanka in general, wato yadda ake yin yanka, wato wasu hukunce-hukunce kamar yadda muke so mu share mafi yawancin hukunce-hukunce na yanka ɗin.
Mhm. To bi sura ama. To gafarta malam. Mhm.
Misali na asali za ka ga kamar su a ce ambata sunan Allah da sauransu, al'ummar musulmi duk sun tafi akan wannan.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Amma magana muna so mu ce yanzu yaya hukunce-hukuncen yanka yake a fiƙihu na makarantar gidan, na makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
To. Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yaya hukuncin yanka yake?
Mhm. Akramuka.
Ta yaya ne idan an yi yanka za a ce dabban nan ya halatta a ci, an tsarkake, an mata tazkiya kenan?
Mhm. To gafarta malam. Mhm.
Ta yaya kuma za a ce wannan yankan wannan dabbar ta zama kamar mushe ne?
Na'am. Inna.
Ai kaga akwai mushe tsakanin abin da ake cewa ita dabbar da aka yi mata tazkiya, dabbar da aka yanka ta, ko za a ce ya halatta naman ta halal ne.
Eh. Mhm. Mhm.
To an kuma za a ce mushe ana nufin duk dabbar da ta mutu ba tare da an yi mata yankan da shari'a ta tsara ba.
Na'am.
Wato ko da an yanka ta sai ta mutu, amma yankan nan da aka yi mata ba irin yadda shari'a ta tsara ba, to wannan sunanta mushe.
Mhm. To gafarta malam. Inna lillahi.
Ko wato saboda haka idan muka ce a istilahi na fiqihu, in aka ce ai wannan nama ne na halal, an wannan dabbar An yanka ta yanka na halal da kuma a ce wannan dabbar ta zama mushe, ana nufin cewa ita wannan dabbar an yanka ta irin yankan da shari'a ta tsara, wannan ta zama ba mushe ba ce, halal ce.
Lalle. Mhm. To. Na'am, gafarta malam.
Ita kuma waccan akasin haka, cewa ai ba a yanka ta ta hanyar shari'a ba, ba a yanka ta irin yankan da shari'a ta tsara ba, sai a ce wannan dabbar mushe ce, ko da ku yanka ta aka yi.
Mhm. Lalle abin akwai buƙatar abin nan kenan.
Yawwa ko? To Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana gaya mana cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
Mhm. Halalan tayyib. Na'am.
Ya ku mutane, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa. Me za ku ci?
Mhm.
Abin da yake halal ko halalan, abin da ya kasance halal ne, tayyiban mai tsarki.
Na'am. Mhm. To.
Wasu na fassara mana cewa mai daɗi, amma a tayyib huna ko wannan abin nan ma'anan mai tsarki.
To. Mhm. Mhm. To.
Ko wato idan aka ce gashi wannan nama ko kuma wannan yanayi da wannan dabba za ta mutu, an ce mata halal ne, to ita Allah ya ce ku ci.
Mm. To.
Ita kuma dabbar da ya zamanto cewa an ce ga yadda za a yi ba a yi haka ba, sai zamana an yanka ta a wani akasi wacce shari'a ta tanada, to ba halalan ɗayyiban ba ce, ba halal ba ce ita wannan dabbar.
To. Mhm.
Don haka a taƙaice muna so mu ce shi kenan yanzu a shari'ar musulunci an gaya mana yaya za mu yanka dabba ta yadda in mun yanka ta ta zama halal, in muka saba haka to yanzu ba halal ba ce.
Mhm. Na'am.
Ko sai kuma ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya ƙare mana nuni da cewa ga kuma ko a da yaushe a musulunci ana ce mana mu zama masu kyautatawa.
Mhm. Alaihi wa sallam. Mhm.
Wannan hadisi mashuhuri tsakanin sananne tsakanin sunna da shi'a, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce inna Allah kataba al-ihsa, kataba a wannan siga, inna Allah kataba alaikumul ihsana fi kulli shay'in.
To. Na'am. Alaihi wasallam. Mhm. Wannan ruwaya. To. Mhm. To.
A wasu lafazan na wasu littattafai ce inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay'in, haƙiƙa Allah ya wajabta muku ko ya rubuta muku ku zama kuna yin kyautayi.
Mhm.
Ai kataba alaikum an tuhsinu, Allah ya wajabta muku ku kyautata a cikin komai.
Mhm.
In muka fassara kataba da wajaba, aujaba, ko kuma Allah ya ɗora muku cewa ku kyautata a cikin komai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko me za ku yi, ku yi kyautayi, ku kyautata, ku yi abin mai kyau, ku yi ihsani.
Mhm. Na'am. Mhm.
Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla.
To.
In mutum laifi za a yi masa haddi na kisa, to shi ma kada a zalunce shi.
Mhm. Gafarta malam.
Da za mu kaddara ga wani ya zo ya kashe wasu, to shi ma a tsaya a yi masa hukunci daidai da shari'a.
Mhm.
Ko in aka zo yi masa azartan masa da yadda aka tsara, ba yadda kuma don baƙin ciki a ce a haɗa misali da azabtar da shi, a haɗa da yi masa mufila, a haɗa da yi masa kafin ce ni ko a'a, to ko kisa za a irin yadda shari'a ta tsara, to a yi shi bisa kyautatawa.
Na'am, na fahimta. Mhm. Akramakallah, afwan.
Yawa wa idza zabhatum fa ahsinu dhibha, idan ma za a yanka, ga mahallin shahid ni ba wancan ne magana ta ba.
Ana mhm. Mhm. To. Eh.
Mahallin shahid shine cewa yayin da aka zo za a yanka dabba, kada a ɗauka cewa ai yanzu an zo ai yanka ta za a yi, ko ba haka ba ne?
Mhm. Dabba ce. Mhm. Eh. Mhm.
In ka ɗauko waƙar nan da ake ta makaho ɗin na, an ce wai makaho wai ya ɗauko su cikin mota, an ce wai ko ya rage gudu ko ya ce wai wanda za shi wai menene suna cikin rana, saboda haka a tafi saboda su bar cikin rana.
Me an akramakallah. Eh. To. Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Ya ce wanda za shi kiyama dan zafin rana menene?
Mhm. Gafarta malam. Na'am.
To ba haka ake so ba.
Mhm.
A ko da mutum za shi kiyama, to ba a ce kuma shikenan sai ya je a shikenan tunda kai zaka mutu to shikenan la mata, ba haka ba ne.
To. Tunda za a yanka ko ta halin ƙaƙa ya tafi. Eh. Na'am.
Ko a can baya a cikin hukunce-hukunce na mamaci muka ce ai yadda mutum yake da karama da ran nan nasa, to in ya mutu ma wannan karamar tana nan.
Mhm. Gafarta malam. Mhm. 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 Eh, na'am, gafarta malam.
Ko wannan karamar tasa da ƙimar da alfarmarsa tana nan.
Mhm. Karamcin ɗin yana nan. Eh. Allahu akbar.
Ko to shine sai aka gaya mana ai ta yaya wal yuhidda ahadukum shafaratahu, mai yanka ɗayanku ya wasa wuƙarsa, ko wal yurih Zibhatahu ko zabihatahu, sai ya hutar da abin da zai yanka.
Mhm. To. Mhm. Mhm. To.
Saboda me? Kada a zo wuka ba ta da kaifi, a ta gigarawa, a ta gigarawa.
Inna lillahi.
Kafin a yanka dabban nan an wahalar da ita, an cutar da ita, an sa ta cikin raɗaɗi da zafi.
Kafin la haula. Inna lillahi gaskiya.
To aka ce kada a yi haka.
Na'am.
Ko to a nan kaga kamar a matsayin muƙaddima cewa lallai daga cikin abin da musulunci ya yi mana wasiya da shi ta hanyar fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, mu zama mutanen kirki, mu zama masu kyautatawa.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Ko da mutum cutar da mu yayi, ko da mutum ba ma son sa, ko mutum ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, ko mutum ba ra'ayinmu ɗaya da shi ba, ko mutum ba tare da shi muke ba, to mu in za mu yi ta'amuli tare da shi ya zama bisa ihsani, bisa kyautatawa.
Mhm. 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 Allah. Mhm.
Kada mu ƙaga masa abin da babu shi, ba shi da shi, kada mu rage masa abin da yake da shi, kada mu kaza, kada mu kaza.
To. Mhm. Kunu qawwamina kenan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da a ce da gaske za mu riƙe mu koyarwa Alƙur'ani ɗin nan, da za mu riƙe yadda manzon Allah ya koya mana, da mun zauna da mutane lafiya.
Mhm. Mhm. Gafarta malam. Mhm.
Amma ma al'asafin shadid, ko ya muka samu matsala da kai yanzu sai mu ce ma kai yanzu kafiri, fajiri, zindiki.
Allah. Mhm. Mhm.
Ko wani lokacin ma za ka ga fa aƙida iri ɗaya ma ake a ciki, sai ka ga saboda an ɗan saba akan wani abu, sai ka ga an zo ana ta kwankwason mutum.
Inna. Eh. Makaranta ɗaya, eh. To. Mhm. Ko ya zare takoba.
Yauwa. To wannan yanka yana da sharuɗa, cewa idan za a yanka akwai wasu sharuɗa da aka gindaya, cewa dole sai waɗannan sharuɗan sun cika sannan za a ce ita wannan dabbar da aka yanka yanzu halal ne a ci namanta.
Gafarta malam. Mhm. Na'am. Mm.
Sharaɗi na farko al-islam, musulunci.
To.
Wajibi ne wanda zai yi yanka ya zama musulmi ne.
Mhm.
Wanda ya yanka dabba in dai ba musulmi ba ne, a fiƙihu namu wannan dabbar bai halatta a ci namanta ba. Ko Imam Ali alaihi salam yake cewa dhabihatu man dana bi kalimatil islam wa sama wa salla lakum halalun idza dhakara isma Allah ta'ala alai, cewa ai yankan wanda yake musulmi ne.
Mhm. To. Mhm.
Wannan yana da kyau a kiyaye. Kada mutum ce ai idan suna nufin musulmi ai suna nufin ya su kenan shi ala.
Na'am malam. Mhm.
Kaga wannan masail daban-daban da muka zo mas'ala ta
Inna lillahi. Lalle. Wajen talƙin.
hukunce-hukuncen mamaci, hukunce-hukuncen mamaci tun farko a tsarki ko da muka zo maganar musulmi wa muka ce ta muka ce wanda ya shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam to musulmi ne.
Mhm. Ƙwarai. Mhm. To zai. Ba a ce musulmi kawai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ƙwarai. Na'am.
In ya yanka dabba a gurin wannan dabba halal ce, saboda me la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah ne.
Allah. Wata ce abin kallo.
Sawa'un me aqida sa shi ba maliki ne ba shafi'i ne ko me ko in dai ba wasu tsawa'if na musulmi da aka fidda su ci aka yi musu hukunci da cewa ba musulmi hukuncin ba su da hukuncin musulmi ba, to kaga in dai mutum musulmi ne mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, to idan ya yanka dabba halal ne mace.
Allah. Mhm. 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 Sallallahu. Mhm. Na'am.
Ba irin wanda suka zo cikin mutane ba suka ringa cewa kowa mushriki ne shikenan kada ka ci yankansu ma ba za a ci ba.
Inna lillahi.
Mu ba haka muke ba.
Inna nan kuma ga karantarwa ta sha bamban. Ya.
Saboda haka Imam Ali alaihi salam yake gaya mana duk wanda addininsa musulunci ne to zabihatu man dana bi kalimatil islami, abin yankan ko kuma yankan wanda ya addinantu da kalmar musulunci, to kuma yayi sallah, yayi azumi, yayi sallah, mutuƙar musulmi ne yana azumi yana sallah, to abin da ya yanka halal ne gare mu.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm. To. Mhm. Allahu.
Ko idan ya ambaci sunan Allah.
Na'am.
Wato ita dabba in za a ci za a yanka ta, daga cikin sharuɗa sai an ambaci sunan Allah. Amma a nan wani sharaɗi muke faɗa? Muna faɗar sharaɗi ne na musulunci cewa wanda zai yanka dabban nan ya kasance musulmi ne. Ka ji wannan sharaɗi na farko ko?
Na ji wannan sharɗi ya to.
Saboda haka wannan sharaɗi na mutum ya zama musulmi shine ko kuma ya zama yana da hukuncin musulmi. Abu na gaba shine cewa kada wani ya ce a yanzu na faɗi wannan, yanzu kuna nufin musulmi sai kawai wanda yake aƙidar ku shi'i ithna ashari ne. Muka ce a'a, Abin da muke nufi da musulmi, wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, shi muke nufi da musulmi.
Gafarta malam. Wato ka'idar nan dai ta shigowa shi musuluncin da
Yawwa. Ka gani, amma ko a can baya muna maganar nawasibu, mutane wani lokacin ana fassara musu kalmar nawasibu ba yadda take ba. Abin da ake nufin nawasibu, na san da yawa daga cikin mutane, hatta ku misali mu faɗin magana cewa kaɗan ka je wajen wasu da yawa daga cikin salafawa ko 'yan izala ko wani abu, za su ce ma ai mu ma muna son Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Da an ce
Mu abin da muke faɗa shine nasibi wanda ya zamanto yana gaba da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine banasibi.
To, wanda ƙarara.
Dan ka ji kai baka gaba da iyalan gidan manzon Allah, shikenan, kai ba banasibi ba ne, ko ba haka ba ne?
kai
Mu abin da muke faɗa kenan.
Akar mukalla abin zai zama kamar kashi biyu za mu iya cewa.
wanda ya zama
Wani lokaci misali akwai mutum yana iya ɗauka unwanin shi ba wahabi ne ko ba salafi, amma kuma sai ga yana son iyalan gidan manzon Allah. To shi
Yawwa, shi ba yawwa, mu abin da muke faɗa shine, ni yanzu ba ina son na faɗi masadiƙu ba. Ni abin da na ce shine nasibi ba shine wanda ba shi'a ba, a'a. Ba shi yake nasibi, saboda na ga wani yana karatu ne sai ya ce kaga abin da shi a suke abu suna nufin abin da duk wanda ba su ba yanzu ba kafin Allah, ba haka ake nufi. Abin da ake nufi nasibi man nasaba al'ada'a Li ahli baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato ya saurara da kyau. Na'am, ƙwarai. Baiti Wannan shine ta'arifin kenan.
ya kafa gaba, ya zama ba shi da makiya sai iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Shine.
Wannan shine nasibi. To don haka ba wai malaman suna a makaranta ta Ahlul ba, a kawai da yawa ma daga cikin malamai waɗanda ba su ba ma sun ce nasibi yana da hukuncin da ba hukuncinsa ba na musulmi ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, kaga ɗarafi na farko shine wanda saboda ƙin Ahlul Baiti, ko ba haka ba, sai ya zama yana gaba da su.
Inna lillahi.
Wannan banasibe kenan. Wani ɓangaren kuma gulat, wanda shi kuma zai zo saboda tsananin san Ahlul Baiti, sai kuma ya zo ya kai su matsayin da Allah bai kai su ba.
Ya wuce gona da Inna lillahi.
Ko gaga mun taɓa yin magana akan hukunci, akwai karatu da muka yi na hukunce hukuncen juyayi, cewa mu kula.
Kenan shi ma Gafarta mana.
Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani ya ce mana: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa al-haqq.
Ƙwarai.
La ilaha illallah. Aka ce ya ku Ahlul kitabi, kada ku wuce gona, kada ku yi guluwi. Ko menene guluwi? Shine duk lokacin da mutum ko ya samu wani, in fara daga ƙasa, ya ɗau wani mutum, kwaman mutumin da ba annabi ba, ba imami ba, sai ya ba shi matsayin imami ko matsayin annabi, wannan ya yi gullanci.
To, gafarta malam.
Kuma hakan in mutum bai a hankali ba, yana iya fidda shi daga addini da maganar imamai alaihi salatu wassalam.
Dama
Ko kuma mutumin da yana ganin tsananin sansa da Ahlul Baiti, ya ba su uluhiyya, ya ce ko Imamu Ali Allah ne, wal iyadu billahi, idan akwai su.
Inna lillahi.
Ko ba haka bane?
Shi ake nufi da gullanci.
Ko ya ce ya siffanta imamai, misali ya ce su alloli ne, wal iyadu billahi.
Inna lillahi.
In dai zai ba su wannan, To yayi guluwi.
Wannan uluhiyya.
Ko ba haka bane? Yayi guluwi. Kowa bawan Allah ne.
Gafarta malam.
Amma kuma ba irin magana waɗancan mutanen ba su ce a'a ba su da buƙata kuwa, a'a, mu a gurinmu manzan Allah da Ahlul Baita alaihi salatu wassalam hanyar mu ce zuwa ga Allah. Ko ba haka ba? Allah ya ba su wannan mukamin, ya ba su taimakon, mu muna neman taimakon su, ko ba haka ba ne? Ba to kaga ba wata mas'ala muke ba.
Kamar yadda Allah ɗin ya ce a riƙe su, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu Ƙwarai.
Yawa. Ka gani? Wabtagu ilaihi alwasila.
Ku nemi wasila, hanyar da za ta kai ku zuwa ga Allah. Mu a gurinmu manzon Allah shine hanyar mu zuwa ga Allah.
To. Shi ya zo da shi ne ma eh magata malam.
Iyalan manzon Allah su ne hanyar mu zuwa ga manzon Allah.
Sosai.
Ka gani? To saboda haka a wancan ɗarafin waɗanda suke nawasibu, tsananin ƙin su ga ahlul baiti yasa suke gaba da ahlul baiti, waɗannan nawasibu kenan.
Ƙwarai. To fa. Na'am.
Waɗannan kuma idan tsananin so ne yasa su za su kai ahlul baiti su ba su allanta, to wannan sun yi gullanci. Mun karatun da muka yi na hukunce hukuncen juyayi mun tabbatar da wannan.
Inna lillahi.
Don haka mu kiyaye, don ina son wani mutum ko kada na zo na bashi matsayi na imami, in na yi haka na yi gullanci.
Gafarta malam. To. Na'am.
Kada na zo na bashi matsayin annabi, in na yi haka na yi gullanci.
Annabi eh.
Kada na zo na bashi matsayin Allah.
Na'am.
Amma da wace ma'ana nake nufi? Da wace ma'ana?
Eh.
Ba ina nufin irin ma'anar ka ce in na ce ya annabi ka taimake ni to yanzu shikenan na ɗauko, ba wannan, ni ba wannan ma'anar nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba.
Gafarta malam.
Yawwa, don kada a cakuɗa magana ɗin da waɗancan maganganun.
Eh, eh, gafarta malam.
Saboda haka wannan kenan. Sannan daga cikin waɗanda aka ba su hukuncin waɗanda ba musulmi ba, khawariju, khawarijawa.
To gafarta malam.
To kaga su ne waɗannan ba kamar yadda ba za a ci yankan nasibi ba, haka nan ba za a ci yankan mughalin ba.
Shi.
In nan dan tsananin son sa ne da Imamu Ali ko da Ahlul Baiti zai ba su allanta, to wannan ya fita daga musulunci.
Na'am. Eh. Gafarta malam.
Kamar yadda wancan tsananin ƙinsa da su zai gaba da su, ya sauke su daga matsayinsu.
Na'am, gafarta malam. Eh.
Ko? Yawwa. Sannan yawwa.
Na'am.
Sannan a ciki akwai wannan maganan da muka ɗauko, kaga ta waɗannan, saboda wato istithna'i kenan akan abin da ya istithna'i kenan, togaciya daga abin da aka ce musulmi.
Wurin yanka. To.
Abin da muke nufi shine wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
In yayi yanka. To. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, gafarta malam.
Na'am. Sannan kuma idan muka je a abu na gaba,
To gafarta malam, ko za mu je hutu?
to babu laifi.
In mun dawo sai mu ji abin na gaba kenan insha Allah. Muna godiya ƙwarai sosai insha Allah.
To insha Allah, alhamdulillah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu ɗan leƙa insha Allah, da mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ɗora shi wannan bahasi tare da ku insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. Da kun yi nufin za ku faɗi wani abu sai ya zama lokacin tafiya hutu yayi.
Yawwa. To babu laifi.
Yauwa insha Allah.
To abin da muke ƙara bayani a kai, ka gani, akan abin da ya shafi ita wannan mas'ala ɗin shine cewa sannan kaga muka ce mun faɗi waɗanda aka togace cewa waɗanda ba musulmi ba, wato musulmi za ka ci yankansa.
To. Wanda ba a cin yankansu eh. Na'am.
Ko menene aƙidarsa, in dai ba bagullate ba ne, in dai ba banasibe ba ne, in dai ba bakawarije ba ne. Haka ne ko?
Akramakallah, na'am.
Yawwa.
Eh. Mun ji waɗannan abubuwan ko kowane abubuwa guda ukun nan.
Don haka yawwa.
Zan ce kun faɗa mi'yari ko kun yi ta'arifin cewa shi banasibi abin da ake nufi da shi.
Na'am.
Ma'ana wanda yake ƙiyayya da iyalan gidan Manzon Allah.
Na'am.
Sannan shi kuma wanda yake bagulle mai zurfafawa cewa shi kuma shi ne wanda saboda tsananin soyayya da yake wa iyalan gidan Manzon Allah ko imamai sai ya kai ya ce masu ma Allah ne.
Yawwa.
To mun je ma'aunin waɗannan guda biyu. To shi wannan me ake ce na uku, kawarij.
Su khawarij ai a cikin su khawarijawa, yawa, su khawarijawa ai a cikin a tarihance abu ne sanannu cewa mutane ne wanda bayan an yi yaƙi da Imam Ali alaihi salam da ɓangaren Muawiya, kaga waɗanda bacin an yi abin da ake ce mata waƙi'a ta tahkim, cewa wancan ɓangaren sun ɗaga Ƙur'ani sun ce Ƙur'ani hukunci, ƙarshe daga ƙarshe wasu suka ɓalle daga rundunar Imam Ali alaihi salam wanda suka kafirta Imam Ali ɗin kuma suka yaƙe shi.
Shi akwai ma'aunin shi yadda ake gane mutum bakharije ne wanga? To. Na'am. To. Aso. La hukuma. Inna lillahi.
Waɗannan ake ce musu khawariju.
To. Khawarij to.
Ƙadiyarsu tana nan a cikin tarihi. Na'am. Sannan ɓangare na ahlul kitabi su kuma, kamar yadda muka faɗa cewa ai yanka na musulmi ne, saboda haka banda ahlul kitabi. Su ahlul kitabi yankansu ba halalun ba ne, saboda yanka kamar yadda muka faɗa daga cikin sharaɗinsa su zama musulmi ne, mai yanka ya zama musulmi ne.
To.
Na'am. To saboda haka a nan idan muka tafi Yawwa, idan muka tafi ta wannan ɓangaren shine yanzu mun gani musulmi shine za a ci yankansa ko? To musulmin nan kuma ba bambanci, ba bambanci shine namiji ne ko mace ne.
Ɗan wane ko ɗan wane.
Wato mutum ya tambaya, ai mace za ta iya yin yanka?
To.
Mun taɓa jin ko bara ma masu suna ta tambayar mu, a mace ma za ta iya yin yanka?
Akramakallah, eh. Eh.
Aka ce eh, ya halatta mace in ta san yadda ake yankan da hukuncinsa za ta iya yi kamar yadda namiji zai yi.
Mhm. To.
Saboda haka babu bambanci namiji kai aka ce hatta yaro idan ya zamanto cewa mumayyiz ne, abinda suke faɗa idan ya zama yaro mumayyiz ne bai balaga ba, amma yana iya gane daidai da rashin daidai, kuma zai iya yankan nan daidai yadda ake yi.
Na'am. Mm. Na'am.
Don haka aka ce to in dai ya yi yankan bisa yadda tsarin da sharuɗa suke, to don haka babu laifi, wannan na abin da ya yanka halal ne, za a iya ci, ya yanka na shari'a.
Mm. Mhm. To, na'am.
Sannan kuma don haka shi isa wanda abin da yake ƙa'ida shine wanda zai yanka ɗin nan ya zama na ya san hukuncin yankan, ya san yadda ake yankan a bisa tsarin shari'a. To don haka in yayi yanka bisa wannan tsarin shari'a ɗin, yankan yayi. Don haka kai kuma idan ka zo ba kawai za ka ba duk wanda ka samu ba ya je ya ma yanka, a'a, wanda za ka ba ka tabbatar ya san yadda ake, ya san hukuncin yankan a shari'a, in ya zo zai yi yankan yadda shari'a ta tanada ko kuwa.
Mhm. To. Mhm. Ya san hukuncin. Eh. To.
Da haka sai mutum ya samu ya ɗime ina ne tabbaci ce nutsuwa cewa lallai wannan da za a ba shi ya yanka ya iya yin wannan yankan na shari'a.
Mhm. Na'am. To, na'am.
Sannan daga cikin sharaɗi na biyu kuma abin da za ka yanka da shi, abin da za ka yanka shine abin da ake faɗa shine abin da za a yanka da shi, wanda za a yanka dabba da shi shine ya zama wato abu ne wanda yake da ƙarfe, ƙarfe ne aka yi shi, ƙarfe ne.
Mhm. To.
Ka gani ko?
Mhm.
Ai ƙarfe sanannen abu ne ko?
Eh, ƙarfe ba ai malam.
Eh, duk da suka ƙarfe, ai ƙarfe sanannen abu ne, ba buƙatar mu zo mu ce abin da ake nufi da ƙarfe shine kaza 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 ko ba haka ba.
Wuƙar ƙarfe. Mhm. Gafarta malam. Abin ne ba sabon abu ba ne. Eh.
Yawwa, su saboda haka idan wuƙa ko idan ya zama na wuƙa da ƙarfe aka yi ta ko kuma wani abu ne aka tanada mai ƙarfi, tunda ai ƙera wuƙar ai ka ko waɗanne da irin yadda suke ƙera wuƙarsu.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Eh, eh, sosai.
Wasu sai ka ga wuƙarsu ta lanƙwasa haka, wasu a miƙe, wata kaifi ɗaya, wasu kaifi biyu.
Mhm. Gafarta malam. Mhm. Gafarta malam. Mhm. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
To irin haka, amma almuhimmi ta zama ta ƙarfe, ita ala ɗin abin da za a yankan da shi wuƙa ce menene ya zaman cewa na ƙarfe ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Don haka shi isa inda za a ce to ya halatta a yi yanka da abin da ba ƙarfe ba, sun kan faɗi irin wannan abin da suke ce mata steel ko kuma stainless, idan irin wuƙan nan da zaka ga an sa mata wani sinadari wanda zaka ga tana da haske kuma maganin tsatsa ba ta tsatsa.
Mhm.
Suka ce wannan ma babu matsala, za a iya yin yanka da ita ko.
Gafarta malam. To. Na'am. Mhm.
Amma da za a ce ai wannan wuƙa ce aka yi ta da zinare ko da azurfa, ko kuma wuƙa ce da aka yi ta da dalma, ko kuma wuƙa ce da aka yi ta misali da tagulla ko irin waɗannan abun, to su kuma bai halatta a yi waɗannan yankan da su ba.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda haka da ƙarfe ake wannan kenan.
To, ƙarfe shi kaɗai kenan.
Ƙarfe, yauwa, ƙarfe a bisa hali na ikhtiyari, an raba abin da bisa alhalul ikhtiyari, azabhul ikhtiyari wal ittirari.
Na'am.
Aka ce hakan nan lafiya kalau, babu wata matsala, dabban nan ba mutuwa za ta yi ba.
Na'am. Mhm. Gafarta malam.
Hakan nan kawai sai muka zo sai muka ga dama sai muka samu wani abu wanda ba ƙarfe ba sai aka yanka ta da shi, to bai yi ba, wannan ta zama mushe.
An tanade ta ne domin yanka. Gafarta malam. To.
Amma ka ce idan ana cikin hali ne na ittirar, dabban nan idan ba a yanka ta ba za ta iya mutuwa, kuma gashi ba a samu wuƙar ba, wuƙa ta ƙarfe ko, sai aka ce to a nan kai idan ya zamanto cewa rashin yanka ta zai iya sawa ta mutu, to shikenan za a iya yanka ta da duk wani abu wanda yake, za a iya yanka ta da duk wani abu wanda yake mai kaifi ne, wani ko ma mai kaifi, ko da icce ne mai kaifi za a iya yanka, ko kwalaba ce ko wani abu makamancin haka, aka ce za a iya yin wannan yankan a bisa hali na ittirari.
Inna lillahi. Mhm. Ana cikin halin matsi abu zai. Ya Allah. Kuma ga shi an tanade ta, eh. Za a yi an yi watanni ana ta kiwon ta, gafarta malam. Mhm. Ko icce ne ko dutse ko wani eh to. Na'am. Mhm. Gafarta malam. To.
Ka gani?
Mhm.
Sannan idan muka zo ta ɓangaren wannan abin da ya shafi kaga wannan yanka ɗin kenan. Sannan akwai ɓangaren raƙumi, wanda shi raƙumi ai kaga shi ba yanka shi ake ba, shi naharu ake masa.
To.
Ce to shi ma duk hukuncinsu ɗaya da sauran ta ɓangaren sharuɗa.
Na'am.
Kawai abu ɗaya ne aka bambanta cewa shi ana soke shi ne Amma menene? Ba yanka shi ake ba. Kuma ba sharaɗi ba ne in za a soke raƙumi sai ya zamanto cewa an sa wuƙa.
To. Mhm.
A'a, almuhimmi abin da yake sharaɗi shine abin da za a yankan ya zama wani ƙarfe ne wanda yake da kaifi, yake da tsini, ta yadda za a soka ɗin a menene ya zama an soke shi raƙumi ɗin.
Mhm. Amma to suka ake ba yanka ake.
Yauwa, ta wannan janibi ɗin kenan.
Na'am. Na'am.
To abin da muke magana cewa, abin da muke magana akan ita wannan magana ɗin ta cewa dole ya zama ƙarfe.
Mhm.
Wannan yana nufin cewa ai kamar yadda muka ce wanda zai yanka ɗin nan an tabbatar da zai ya san hukunce-hukuncen, zai yanka bisa tsarin shari'a.
Mhm.
Hakanan ita ma yanzu wani abu ne a hannunmu, ko ba mu sani ba wannan ƙarfe ne ko azurfa ne ko dalma ce ko wani kaza, a'a sai mun tsaya mun tabbata ko dutse ne.
Gafarta malam.
Tashin farko a hali na ikhtiyari, to wajibi ne mu tabbatar da cewa ai wannan abin ya ƙarfe ne, sannan sai mu yankan da shi.
Ko ƙaƙƙashi shi. Eh. Mhm.
Abu na gaba Malam Abdullahi, kaga sharaɗin cewa abin da za a yankan da shi ya zama ƙarfe ne.
Akramakallah. Mhm.
Kaga sharaɗi na biyu kenan.
Mhm.
Sharaɗi na uku, wannan sharaɗi shine cewa istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla da abin yanka.
To.
Abin da za ka yanka dole ne a fuskantar da shi alƙibla, amma kamar yaya? Me ake nufi da fuskantar alƙibla?
To. Mhm.
Akwai magana guda biyu, akwai maganar shi mai yanka, akwai maganar abin da za a yanka.
To.
Yanzu maganar mu akan ita dabbar da za a yanka, wajibi ne a fiƙihu namu cewa a fuskantar da ita alƙibla.
Mhm.
Amma me ake nufi da fuskantar da dabba ta zama an fuskantar da ita ta kalli alƙibla?
Mhm. Mhm.
Shine aka ce abin da ake nufi da wannan shine ana nufin maqadimu badaniha, ko wato magabatan gaban dabba din ya zama kamar menene wuya.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
An aka ce maƙogaro ana nufin wuya ko?
Mhm. Mhm.
Saboda za ka sa maƙogaro ya kalli gabas ba tare da wuya ya kalli gabas, ba tare da gaban wuya ko?
Ciki eh yake. Aka aiki maƙogwaron cikin wuyan yake, gafarta malam.
To aka ce a'a, shi maƙogaro ya kalli gabas.
Gafarta malam. Mhm.
Abin ma da yasa wannan daƙiƙ aka yi maganan nan, kalam daƙiƙ, saboda kakka yi zaton cewa in an ce wuya ka ce to ai in ka karkata nan ɗinsa ko gefe ai shi a'a ya kalli alƙibla, ba haka ake nufi.
To. To gafarta malam. Ko ina ka yanka. Eh, na'am.
Ashe aka ce nan maƙogaro, nan gaban ake nufi, ga wuya ɗin, ba bayan wuya ba, ba gefen wuya ba, a'a gaban wuya haka shi ake cewa ya kalli alƙibla.
Shi aka inda ake aza wuƙai. To. Na'am. Na'am. To.
Ko sannan da kuma sadir, ƙirji na ita dabba ɗin ya kalli alƙibla, kai da cikin dabba ɗin ya kalli alƙibla, kai ƙafafuwan dabban ma su kalli alƙibla.
Mhm. Mhm. To. To an ga abubuwa guda huɗu kenan.
Ko ƙari Malam Abdullahi, Malam Abdullahi shine cewa dole ne kaga waɗannan gurin, wato shi wannan gurin da za a yanka, wannan yana da muhimmanci.
To akwai mhm. Mhm. To.
Wannan gurin da za ka yanka ya zama yana lokacin da kake yanka shi alƙibla yake kalla.
Inda maƙogwaron yake. To Allahu akbar.
Ko wani lokacin za ka ga wasu an kwantar da rago sai a juya ƙahon rago, sai rago a kwantar da shi akan ƙahonsa, sai ya zama nan ɗin rago ko sa sai ya zama ya kwanta a ƙasa.
Na'am, a kiyaye kenan. Na'am. Mhm. Mhm. Ah, eh, amshi. Eh. Allah.
Automatically in kan rago nan ƙeyar rago an kifa ta a ƙasa, automatically nan wuyansa ina zai kalla?
Eh. Mhm. Eh.
Zai kalli sama ne.
Zai ka.
Saboda haka wannan in dai mutum ya sani ya haka, to wannan yankan nasa ya yanka mushe.
Inna lillahi. Gafarta malam. La hawla a akramakallah.
Kafin ce ni ko? Saboda haka babu laifi a
Mhm. Mm.
nuna mana waɗannan 'yan abubuwan, bari mu gani.
Dai amma akwai, na'am, wanda za su taimaka kenan wajen.
Yawwa, na'am.
To, da alama abin ya yanke
Babu laifi idan na'am ya yanke ne abin nunawa.
wajen nuna dai.
Ok, to ai ina ga kamar yawwa kamar ya dawo.
To da alama kamar ya dawo insha. Mhm.
To a nan idan za mu kalla, kaga abin da ake faɗa in aka kalli ita wannan dabbar, kaga nan ana nufin idan ka kalli nan wuya, ana nufin lokacin da za ka kalla za a yanka, to shi nan gurin nan kaga gurin da za a yanka ya zama ya kalli alƙibla.
To na'am malam. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. To. Na'am. Eh, inda kuke nuna wannan. To.
Don haka idan ka kwantar wannan kan akuyar baya, da za ka kwantar da shi ya kwanta a kan ƙasa, sai ya zama na wuyan ya kalli sama.
Kenan a kiyaye, eh. Mhm. Ka juya shi, eh. Mm. La hawla wala quwwata.
To saboda haka sannan ƙafafuwan dabbar da za a yanka ita ma da ƙafafuwanta da hannuwanta, kaga ai na gaba su ne ake ce masa hannuwa, na baya kuma ƙafafuwa ko, to dukansu su ma su kalli alƙibla.
Eh. Mhm. Eh. Akramakallah. To.
Don haka a nan kada a haɗe ƙafafuwan nan a haka, a ɗaure su.
Mhm. To.
Domin aka yi haka, a'a, ana riƙe su ne nan a buƙe nan a miƙe su, sai zama sun fuskanci alƙibla, sun kalli alƙibla. Ba za a haɗe su a ɗaure su haka ba, sai zama na ba alƙibla suke kalla ba.
Inna lillahi.
Ka fahimce ni ko?
Eh, lalle.
Yawwa, ta wannan da haka shi yasa aka ce a kalli wannan hoton, a kalli wannan hoton, kada mutum ya zo wajen yanka dabba ya lanƙwasa kanta har ta kanta Ya juya baya, ya zama yanzu ba alƙibla yake kalla ba.
juya.
To wannan ma idan haka an yi ana sane da hukuncin nan, wannan ta zama mushe, yankan nan bai yiwu ba.
Akaramakallah. Idan ana sane da wannan Akaramakallah, kenan.
Ka gani? Idan ana sane da wannan hukunci, ga wannan sifar ma.
Na'am.
Idan za a yanka kuma kada kada a ɗaga.
Idan ba a sani ba kenan To.
Idan aka ɗaga ta, idan ka ɗaga wuya da ƙafafuwanta, zai zama yanzu ƙafafuwan da cikin da wuyan ko za su zama dukkansu ba suna kallon alƙibla ba ne, zai zama suna kallon wani guri ne, ko sama ko wani abu.
Ya rabu da ƙasa.
To wannan ma yankan bai yi ba.
Haɗari.
Ka gani ko?
Ga
Saboda haka idan muka koma kamar yadda na faɗa nan, abin da ake nufi shine ka ga nan wuyan da wuya da nan abin da ya shafi ƙirji da cikin dabba da ƙafafuwanta, hannuwanta da ƙafafuwanta duk su kalli alƙibla.
A juya su kalli alƙibla. To ga wata mana.
Ina fata an gane.
Eh, lalle.
Duk su kalli alƙibla.
Duka waɗannan abubuwa guda huɗu.
Yawwa, duk sai sun kalli alƙibla.
Da kai da ƙafafuwa na gaba da baya da wuyan, eh.
Ka gani? Yawwa, duk su kalli alƙibla. To shi yasa aka ce to shine in aka yi haka, to shine an yi yanka wanda yake na shari'a, kuma cin wannan dabba halal ce. Ka gani? Shine na ƙara na ce idan ka kwantar da wuyan nan, nan wajen kunnuwan nan, ba a nan ƙaho yake ba a baya, in ka kifa shi akan ƙasa, ka damɓara shi akan ƙasa, zai zama na wuyan ya kalli sama.
Ga wata
To kaga ko rago ne ko sa ne, idan ka yi haka to zai zama ya zama mushe. Haka nan in ka lanƙwasa kan nan haka ko ka ɗaga shi haka, ka gani ko?
Gashi an daɗe ana ta Turka.
Ko kai haka, to zai zama wannan yankan bai yi ba, zai zama abin da aka yanka ya zama mushe, kuma ba halal ba ne a ci wannan, haramun ne a ci wannan nama.
Akwai haɗari kenan.
Sannan akwai mas'ala cewa shi wannan yanka ɗin, shin za a iya, wajibi ne sai an zo kamar sa ko rago, wajibi ne sai an zo an kwantar da shi ɗin nan ya kalli alƙibla sannan za a yanka shi, ko kuma a'a, za a iya rataye shi misali? Kamar yanzu a kalli wannan hoton, akwai mayanku, a nuna mana wannan hoton, za mu ga wasu masu Na'am, masu yanka.
Yanka.
Za ka ga cewa an rataye ita dabbar a sama, an kafafuwanta ko an rataye sa a kafafuwanta a sama.
Sama.
To a nan ma yanayin aka ce in ma rataye ta aka yi, to dole ne gaba ɗaya gaban jikinta ɗin nan, kafafuwanta na saman da hannuwanta da ƙirjin da wuyan duk su kalli alƙibla, ko da a rataye ne za a yanka ta.
Zama dai sun kalli alƙibla.
Yawwa, dole ne su kalli alƙibla.
Na'am.
Ka gani ko? A hoto na gaba za mu ga in ma kwantar kamar misalin sa, kaga yanzu wannan, kaga yanda kan sannan yake a haka, ko yanda kan sannan yake a haka, shi ma muka ce yanzu yawwa Yawwa, idan ka haɗe ƙafafuwan ka ɗaure, zai zama na wannan tana kallon gabas, wannan tana kallon yamma, zai zama ba alƙibla suka kalla ba.
Ga ƙafafuwa da su ma sun miƙe. Gwiwar kenan su za su kalli alƙibla. To ga
Don haka za ka buɗe, kaga wannan kafar ƙwaya ɗaya kamar yadda take ɗin nan, to ta kalli alƙibla. Hakan nan ƙafafuwan na baya su ma sun kalli alƙibla, cikin ya kalli alƙibla, ƙirjin ya kalli alƙibla, hakan nan wuyan ya kalli alƙibla. Idan ka wannan kan nata ka jirkita shi, ka kwantar da ita akan ƙeyarta, to zai zama nan wuyan ya kalli sama.
Akramakallah.
Kaga wannan yankan sai ya zama mushe, ya zama ba halal ne a ci, bai halatta a ci naman ba.
Inna lillahi. Ya Allah. Akramakallah, anan kun ce ga nan an nuna ƙafa ta miƙe.
Na'am.
To kun san wurin yanka gaba ta malam, kun san musamman dabba wadda take da ƙarfi, idan ba a daddahe ta ba ko kuma cewa misali an tankwasa ta ba, to ba za ta ba da haɗin kai ba.
Dama a haka ake yanka su, Malam Abdullahi.
To shi ɗin ne kenan.
Dama a haka Dama a hakan ake yanka su, ko ba haka ba?
Ya za a yi? To ai ba miƙa za ta yi ta ba da jikinta ba kawai haka nan.
A hakan ake yanka su, za a miƙar da su su kalli alƙibla insha Allah.
A miƙar da su.
Yawwa, su kalli alƙibla. Yawwa.
Eh, to
Kaga ta ɓangaren wannan yanka kenan. Kaga ila zuwa yanzu mun fahimci cewa da ƙafafuwan ko Na'am, ko da yake sai Sistani yana da wata abin nan anan cewa idan na'am, shi ma a lanƙwasa, a miƙar da ƙafafuwan duk su kalli alƙibla, da ƙafafuwan da cikin da ƙirjin da maƙogaran Duk su kalli alƙibla.
Ina gani. To.
Ko sai amma da za a samu ko bisa kuskure ko wani abu haka, sai ya zamana cewa an dai ƙirjin ya kalli alƙibla, gurin yankan maƙogaron ya kalli alƙibla, cikin ya kalli alƙibla, amma sai aka samu kaman a wajen su rago ko wani abu, sai aka samu sai ƙafafuwan sun lanƙwashe.
To.
To sai Sistani ya ce wannan babu matsala in aka abin, amma tun farko waɗannan abubuwan a fatawa ta maraji'u ɗin nan su Sayyid Qa'id da su Imamu Khomeini da maraji'u da dama, duk ƙafafuwan nan da ƙafafuwan da ko'ina sai ya kalli alƙibla.
A miƙe su. Ya to.
Wannan ku ta wajen maƙogaro babu saɓani cewa maƙogaro ba sai ya kalli alƙibla ba, a'a, maƙogaron nan dole sai ya kalli alƙibla.
To na raƙumi ne ko wani raƙumi?
Yauwa, wannan za mu zo kan kaga ta wannan ɓangaren kenan.
To, na je ta ɓangaren yanka.
Akwai mas'aloli da aka tattauna a kansu, shine mas'alolin cewa wani lokacin za ka ga an zo dabba ko wuraren mayanka, mayanka su suka fi yin haka, mayanka musamman wuraren da suka ci gaba.
To, gato. To. To.
Za ka ga cewa dabba saboda za a taho da sa yana ta hauka, yana da ƙarfi, ya ci ya ƙoshi, zai iya watsar da mutane.
Eh. A gafarta malam. A gafarta malam.
Ko sai su ɗan yi, sai su yi masa su shokin ɗinsa. In aka yi shokin ɗinsa sai ya zama yanzu ba shi da wannan power da zai ringa hankaɗe mutane, za a iya yanka shi.
Gafarta malam.
To abin ko kuma wasu kuma sai su dake shi, a samu wani abu a ƙwala masa ta yanda zai sa jikinsa ya galabaita.
Inna
To a nan malamai suka ce a samu wani abu a ƙwala wa abin da za a yanka, to wannan bai halatta a dakar ba.
eh. To gafarta malam.
Amma da za mu ƙaddara aka saba aka dake shi sai kuma aka yanka shi, in ya mutu kafin a yanka to mushe ne.
Eh. Gafarta malam.
Yauwa, amma in duk da an dakar, yauwa, amma bai mutu ba sai da aka yanka shi sannan ya mutu, jinin da ya kamata ya zuba ya zuba, ya sharuɗa suka cika, to aka ce wannan babu matsala.
Inna lillahi. Abin akwai haɗari dai kenan. Wato ya fita da cikin hayyacinsa kenan.
Sai mas'ala ta abin da ya shafi raƙumi, kamar yadda muka yi magana cewa shi raƙumi ba yanka shi ake ba, ana soke shi ne.
To. To gafarta malam.
Ko to shi ma raƙumi aka yi magana. Akwai magana da can da ban faɗa ba, shine cewa yadda ake fuskantar da dabba ta kalli alƙibla a kwantar da ita, aka ce babu bambanci ko a kwantar da ita ta dama ko a kwantar da ita ta hagu, duk babu matsala. Amma muhimmi shine da wuyanta da ƙirjinta da cikinta da ƙafafuwanta duk su kalli alƙibla. Haka ne ko?
Akramakallah.
To sai maganar raƙumi. Shi kuma raƙumi shi akwai hanyoyi guda biyu ta soke raƙumi, ko ta asali kenan, hanyoyi guda biyu na asali ko wajen soke raƙumi. Raƙumi ɗin nan aka ce za a iya soke shi a tsaye, za kuma a iya soke shi yana zaune, da ake cewa tsugunar raƙumi, ko a tsugune muke ce, barika suke ce mata da larabci, ko za a iya
Ya durƙusa.
soke raƙumi yana ƙa'iman au barikan ko ƙa'imatan au barikatan, ya yi irin zaman raƙumi ɗin nan nasa ko kuma a yana tsaye ne.
To. Correct. Na'am, gafarta malam.
Amma aka ce an fi so a soke shi a tsaye, amma da sharaɗin cewa sanda za a soke shi gaba ɗaya da wuyan nasa, wuyansa gaba nan ɗinsa, aka ce su kalli alƙibla.
To.
Misali a nuna mana wannan hoton, a nuna mana wannan hoton.
Gafarta malam.
A wannan hoton in muka kalla, kun ga nan ga raƙumi a kwance ko? To da in za a yanka shi yadda ya karkatar da kan nan to bai yi ba, sai kan ya miƙe ta yadda za mu ga ɗoɗar yana kallon alƙibla ne.
Eh,
Haka ne ko? Don haka yanzu in za ka soke raƙumi ba za ka lankwaso da wuyan raƙumi ka ɗaure kansa, ko ba haka?
Kam.
Wani lokacin za ka ga raƙumi in za a yanka shi sai a lankwaso da wannan kan nasa, sai a dawo da shi nan daidai nan ɗinsa sai a ɗaure.
Wa'addan ne. Da ka wayan nasa. Eh.
To haka bai yi ba, yanzu an karkatar da wuyan daga alƙibla kenan.
Inna lillahi. To gafarta malam.
Kafin ce ni ko? Saboda haka yanzu a nan kaga yanda yake a tsaye ɗin nan, abin da ake faɗa yanda za a soke shi, in an ce an fi so a soke shi a tsaye, to ya zama na nan wuyan nasa gaba ɗaya yana kallon alƙibla haka.
Eh.
In ya tsaya ɗin to ya zama wuyansa da ƙirjinsa gaba ɗaya nan suna kallon alƙibla.
Wuyansa da ƙirjinsa.
Eh, don haka yanzu kan nan nasa ba yauwa, ai to ai a tsaye yake, a tsaye yake ai.
Kenan ban da ƙafafuwa. To ai ya kwanta.
A tsaye yanzu ai mun nuna maganar kwanciya ko?
Eh. Eh, ƙwarai.
Yauwa, yanda yake a tsaye ɗin nan to ya zama nan ɗin nan gaba ɗaya ka gan su hakan nan suna kallon alƙibla a haka, Za a soke shi, ba za a lankwasar da wuyansa kansa ya koma baya ba, sai ya zama kaman ka lankwasa wuyansa kenan an soki nan.
Sun kalli alƙibla. Ba.
To in aka yi haka, idan ana sane da wannan hukuncin, to zai zama an ci mushe kenan, yankan bai yi ba.
Inna inna lillahi gafarta malam. Ya
Saboda haka kaga aka ce idan ma yana tsugunne, to a haka za a yanka shi. Kaga yanzu kansa a miƙe, to a haka za a zo gurin da za a, ka gani ko, gurin da za a soke yana haka, ba za a lankwasan da wuyansa baya ba, yana kwance.
Soke shi. To. Na'am.
Muna cewa yana zaune ko zaman raƙumi ko.
To ya tsugunne.
To raƙumi idan ya yi zama irin nasa, idan za a yanka raƙumi a zaune ko a irin zamansa, to za a lura da cewa kaga yadda yake ɗin nan, misali nan alƙibla ce, yau wato kaga fuskarsa, kaga nan bakinsa, nan wuyansa da nan makwallatansa da ƙasan inda za a soke, kaga duk sun kalli alƙibla, haka ya waje ba a yi.
Gafarta malam. Gafarta. Ya kalli alƙibla. To.
Kafin ce ni ko? To saboda haka bai halatta a juyar da kan raƙumi ya zama ya lankwaso an ɗaure shi ba.
Na'am.
In aka yi haka, ai an kauce, maƙogaransa ya kauce ma alƙibla, gurin da za a yanka ya kauce wa alƙibla, kansa ya kauce wa alƙibla, zai zama na bai kalli alƙibla ba.
Alƙibla.
Saboda haka wuyansa ana aka ce wuyar raƙumin, wuyar raƙumin ya kalli alƙibla.
Yes.
Yawwa, ka gani idan za a soke raƙumi kenan yana kwance.
Lallai. Gafarta malam.
Saboda haka kaga ana in muka yawwa haka shi sa muka ce in yana tsaye ya kalli alƙibla, haka nan idan yana zaune ma da wannan shakali ya zamanto ya kalli alƙibla.
Sai an sha aiki kenan wurin riƙo kenan, gafarta malam. Akwai haɗari.
Ka gani ko? To saboda yawwa, saboda haka wannan idan muka tsaya muka kalli waɗannan hukunce-hukunce na waɗannan na yankansu, shine cewa sharaɗi duk malaman nan na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, maraji'u ɗin nan, abin da suka yi magana shine cewa a fuskantar alƙibla da abin yanka sharaɗi ne na halaccin shi cin wannan abin.
Gafarta malam.
Don haka babu laifi mu karanta wasu daga cikin fatawoyi da malamai suke faɗa ko yauwa cewa
To. Duk da yake lokaci yana hararen mu.
lokaci yayi,
To saura minti kusan 4.
mun ce kusan 4, to babu laifi.
Na'am.
Na'am. To bari in tsallaka ita wannan bayanin. Ka gani abin da muke faɗa shine cewa raƙumi ɗin nan babu bambanci, za a iya soke shi yana tsaye, za kuma a iya soke shi yana menene, yana zaune. Amma a dukkan yanayin nan guda biyu, yana tsaye ne ko yana zaune, dole ne da wuyansa da ƙirjinsa su kalli alƙibla.
Na'am. Alƙibla.
Shi yasa aka ba da misali ma aka ce ya ake nufi da in yana tsaye, aka ce ya zaka in ka tsaya zaka kalli alƙibla ya kake? Ba kana tsayawa a haka kalli alƙibla ba.
Ka fuskance ta, eh.
To shi ma tsayuwarsa ai yadda yake tsayi wannan ya zama da kansa yana haka a miƙe ya kalli alƙibla, ta yadda nan ɗinsa gaba ɗaya yana kallanta, yana kallon alƙibla.
A ba kamar sauran dabbobin ba kenan, gafarta malam.
Don haka wasu malaman suka ce ai raƙumi ne kawai ya halatta a soke shi a tsaye ko kuma menene a zaune, amma sauran dabbobi fa wasu malaman suka ce a'a, dole su sai a kwance, ko dai ka kwantar da su a ɓangaren dama ko kuma ka kwantar da su a ɓangaren hagu, amma ba za ka yi musu, na'am, za ka iya rataye su kamar yadda muka nuna hoto na abin da ya shafi saniya ko cewa za a iya rataye ta.
A zaune. Sai an ko a hagu.
To saboda haka a nan gurin kaga mun ji wannan cewa malai da dama suka ce ai yanka kamar saniya da ko abin da ya shafi a shanu ko awakai a yanka su a tsaye bai halatta ba, amma za a iya rataye su kamar yadda muka gani, amma za a iya kwantar da su hagu ne ko ta ɓangaren dama ne.
To.
Don haka a nan idan za mu kalla sai mu ga cewa lokacin nan abin da suke ta faɗa ai muke ƙara maimaita, da ina da ina ne aka ce dole su kalli alƙibla?
Gata.
Aka ce da ciki da
Da yake abin ya ɗan karkace ba ya ɗauki.
na'am,
Abin nuna ɗin.
to babu laifi, babu laifi cewa da cikin dabba da menene da maƙogaranta, ko ba haka ba ne, da hannuwanta da ƙafafuwan dabba su zama gaba ɗayansu sun fuskanci alƙibla.
Da maƙogwaro, eh.
A nan muka fitar da muka cewa ba za a lankwasa wuyan raƙumi ba, haka ne, ba za kuma a juya kansa ko rago ba ya zama na an jirkita shi ya kalli sama, ta yadda gurin da za a yanka ya kalli sama ba ya kalli alƙibla ba.
To. Eh. Yana kallon sama.
Haka ne ko? Amma ƙafafuwa ma Za a miƙar da su su kalli ina? Su kalli alƙibla, ba a lanƙwasa su wannan ya kalli nan wannan ya kalli can ba. Wannan shine abin da malaman nan suke bayani. Sannan aka ce idan an zo yankan nan, kamar yadda muka faɗa, shi ma a lura da kada ya zama an ɗaga ƙafafuwan dabba ko an ɗaga wuyanta ta yi sama, ko kuma ya zama an lanƙwasa ta, wajen lanƙwasawar ta zama ta kalli wani abu ba alƙibla ba.
Na'am.
Na'am. Sannan daga cikin waɗannan abubuwan da muke bayani, Malam Abdullahi, shine cewa akwai ɓangaren abin da ya shafi kacin da muna magana yanka ne gaba ɗaya, ba muna magana yankan rago ba kawai, a'a, har magana yankan kaza za mu zo mu magana akan yankan kaji da yanka na inji da dai wannan.
Na'am. Eh, bisura ama. Eh. Mhm. To.
Kuma zuwa yanzu sharaɗi uku muka faɗa.
To na'am.
Ko akwai sharaɗi na musulunci, akwai sharaɗi na abin da za a yanka da shi ya zama ƙarfe ne, akwai sharaɗi na uku da muka faɗa ya zamanto cewa an fuskantar da dabba alƙibla idan za a yanka ta, da kuma bayanin da muka yi.
Eh. Mhm. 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 Shine fuskanta zuwa alƙibla.
Insha Allah a wannan mas'ala ta fuskanta alƙibla akwai ragowar bayanai da za mu yi insha Allah.
Ba laifi malam.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na koma hutu. Muna fatan za ku shirya kafin mu dawo insha Allah domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa. Da alama kuma muna tare da wani malami sama layi ga wata mana. Salamun alaikum wa rahmatullah.
An wani lafiya.
Barkamu da wannan lokaci.
To kuna tare da Malam Abba Potiskum.
A Malam Abba Potiskum, kwana biyu muna maka maraba da shigowa.
Ya yau ya haƙuri ya rayuwa.
Alhamdulillah, barkanmu dai, sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
To sannu. Lafiya kalau, Allah ya taimake mu.
Barkanmu baki ɗaya, Allah amince mana.
Ayo Allah tabbatar da mu, Allah lamunce mana.
Wallahi amin.
Ina da tambaya ne guda biyu malam.
Bismillah, yana jin ku.
To Allah ya sa mun sani.
Yawa na farko, kamar an ce wai idan 10 wata ya kama a marhabar Ahlul Baiti mutum ba zai yanke farce ba, ba zai aski ba sai ran sallah.
Mhm. Mhm.
To in mace ne ma za ta iya yin kitso a marhabar Ahlul Baiti ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne da namu da su?
To.
A'a, mu akar makallawa ba mu da wannan hukuncin cewa in mutum zai layya ko ba zai yanke farce ba ko ba zai aski ba, babu wannan a taƙaice a hukun a namu fiqhun.
Na gode. Na'am. Na'am. To, na'am.
Yawwa.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah, na gode. Allah ba da sabati.
Saboda haka ba matsala, za ka yi layya ba za ka yi layya ba, in ta kama ka aski ka rangada askinka, in ta kama ka yanke farce ka yanke farcenka.
To malam, na'am, sannan tambaya ta bi malam, yanzu kamar a Najeriya mu za mu iya sayan saniya sai mu haɗu kamar mu 20 mu yanka.
Na'am.
To mun yi layya ne saboda sha'anin dai rayuwa, kamar mu 20, wannan ya kawo, wannan ya kawo, shi ma nan Allah zai ba mu ladan layya ne ko ba mu ladan dai mun dai mun yi watan ne a junanmu?
Eh, na'am.
Musharaka.
To ya halatta mutane mutum biyu sama da haka ya halatta gare su su haɗu su sai dabba su yi layya da ita.
Eh, na'am.
In suka yi haka layyarsu ta yi.
Na'am.
Yauwa.
Allah shi karɓa mana malam, Allah ya karɓa.
Ko da su nawa ne. Na'am.
Na gode mana, Allah ya taimaka, Allah ba mu juriya, na gode, Allah ba mu sabati, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Na gode, alhamdulillah, na gode, na gode.
Ilahi amin. To masha Allah. Madalla.
To muna godiya sosai Malam Abba Potiskum da wannan kira naka insha Allah. To akramakallah, da alama akwai wani wanda ya turo tambaya.
Na'am.
Yake cewa wanda lambarsa ta ƙare 9723, yake cewa daga Tijjani Sabi'u Fosa Katsina. Cewa ina gaida mai gabata da shehun malaminmu. Bayan haka tambaya ta, idan an zo za a yi yanka ana amfani da hagu ne ko dama wajen kwantar da dabbar da za a yi yanka?
Almajiri ne. Yauwa, mun yi bayani cewa babu bambanci.
Eh, to malam afwan, akwai wani malami saman layi ya shigo. Salamun alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da alaikum assalam, da fatan za a rage sautin TV yadda za a ji mu sosai.
Salamu alaikum. Ni ne Ibrahim, ina kira ne daga Ghana.
To Malam Ibrahim, muna maka maraba, bismillah.
Allah na da ɗan tambaya ne malam.
Bismillah, muna jin ka.
Kace ina da ɗan tambaya ne.
Bismillah, muna jin ka, bismillah.
Ya Allah.
Shin ina tambaya ne cewa malami ne yake da ɗan dabba ta samu na kasu. Kaɗan zan iya yin layya da ita a makarantar Ahlul Baiti?
Ga malam nan yana jin ku. Gata malam. Malam zai iya yanka ta koko sai ya zai mata?
Yawa, mun sha bayani akan cewa ita dabba akwai layya ta wajibi, akwai layya ta mustahabi.
Gana.
Layya ta wajibi ita ce wacce mahajjata suke yi, masu hajjin tamattu'i suke yin abin da ake ce masa hadaya.
To ga na'am.
To su wannan su ne aka sharɗanta musu dabbar ta zama cikakkiya, mara aibu, kaza irin waɗannan abubuwan.
To na'am.
Ko amma ita wannan layya ta mustahabbi ɗin nan, wacce wato duk mutumin da ba hajjin tamattu'i yake ba yana Mina, to shi yanzu ba wajibi ba ne ya layya.
Na'am.
Amma yin layya abu ne mustahabbi, abu ne mai kyau, mutum in ya samu sukuni ya yi layya.
Na'am. To ga wata
Saboda haka ita wannan dabban ba a sanya mata waɗannan sharuɗa irin na waccan dabbar da za a yi hadaya da ita ba.
wanda da can wajen aikin hajji.
Don haka ko da tana da aibu, na'am, an fi so ka samu lafiyayya ɗin wacce ba ta da matsala, amma ko da ka yi da wacce tana da aibu babu matsala.
Eh. Na'am.
Yawwa.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai. Malam, kun ji tambayar shi wannan bawan Allah. Jiya to da yake akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To Malam Umar Zubair, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam Abdullahi, barka da haka.
Da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau.
To Malam Umar Zubair daga Saminaka, sannun ku dai.
Na miƙa gaisuwa ga Malam Ibrahim Abdallah.
To yana jin ku, yana karɓa.
To muna amsa da fatan kuna lafiya.
Ya lafiya lau. Ina da tambaya ne
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah, muna jin ka.
a kan hukuncin nasu ba wannan. To a yanzu dai ba masu fitowa su ce suna gaba da Ahlul Baiti. Sai dai masu gaba da masoya Ahlul Baiti saboda suna son Ahlul Baiti.
Na'am.
To su ma nasu bawan ne ko yaya hukuncin su yake?
Ga malam nan insha Allah.
To ai shi kaza akwai wasu
To muna godiya ƙwarai sosai Malam Umar Zubair Saminaka.
suna karanto riwayoyi sai su ce ai cewa lokacin da imami yake maganan cewa nasibawa, sai suke cewa to ai mutane yana da wuya su zo su ce mu muna gaba da Imam Ali.
To ga to. To. Aha, sai to zahiri.
Da can an yi wancan lokutan wanda ƙarara ake zagin Imam Ali, ake la'antarsa akan mumbari.
Eh. Eh. Inna lillahi.
Amma daga baya kuma abu yana tafiya yana tafiya, kaga har mutum ko yana ƙin Imam Ali ba zai iya fitowa ya daka ƙirji ba.
Eh. Bai hito ba.
Duk da dai mun ji a irin wannan lokaci namu da muka ga wasu ma al'asafi shadid, abin takaici, suka ambaci Imam Ali, suka siffanta shi da munafunci, suka siffanta shi da abubuwa iri-iri.
Inna wannan zamani, inna lillahi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Haka ne ko? To alayi halin idan mutum ya zamanto cewa ya iya fitowa ya ce shi yana ƙaunar Imam Ali, yana ƙaunar imamai, yana ƙaunar Ahlul Baiti, ba maƙiyinsu ba ne, shi yana son su, to kaga wannan sai mu bar shi.
Eh, ƙwarai.
Mu ba ma hukunci, hukunci yana hannun Allah. Amma mutumin da ya zo ta bayyana, ya zo ya bayyana ya gaba da su, to wannan shine nasibi.
To. To.
Ko mu iya abin da za mu ce akwai ra'ayoyin malamai daban-daban.
To.
Ni ba wannan tafasil ɗin na shiga ba.
To na'am malam.
Yauwa, da waccan matsala ɗin ta cewa ai mai gaba da mabiya Ahlul Baiti, to abin da ya fi dai abin da an tsaya a can wannan magana ɗin.
Ahlul Baiti.
Domin shi hukuncin fiƙihu ba magana waccan ruwaya bace ban da waccan, ba ruwaya guda ɗaya bace, ruwayoyi ne daban-daban.
Wanka, eh. To. Na'am.
Don haka hukuncin da aka fitar da shi sakamako ne na bincike na malamai, ba wai abu ne guda.
To. To babu laifi malam. Malam, muna godiya sosai, Allah saka alheri.
Yauwa.
To muna tare da Malama Hajara saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an wuni kalau?
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah ya.
Alhamdulillah, sannan ku dai, ya guru da kewaye.
Alhamdulillah malam. A gaishe wani da shek.
To da fatan alkhairi gare ku.
To almajiri dai muna amsa, muna gaida ku.
Abin ya ilahi, Allah ya ƙara ilimi da ɗaukaka, karatu ya fito fes, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin na annabi da iyalansa, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Madalla.
Sannan ku dai.
To masha Allah.
Yawwa man. Aha.
To madalla.
To da alama waya ɗin Malama Hajara ta yanke insha Allah. Muna fatan za ta waiwayo ko kuma inda ko wanda saƙo insha Allah. Muna godiya sosai.
To muna godiya ƙwarai sosai da wannan saƙo nata. To sai malam, wancan bawan Allah da ya tambaya cewa ita wannan dabba in za a yanka ta dama ko hagu ne ake
Yauwa, abinda muka faɗa babu bambanci. Almuhimmu in an kwantar da ita da dama ta kalla alƙibla, ko an kwantar da ita ta hagu, malamai suka ce duk babu bambanci, babu matsala. Da haka za a iya kwantar da ita ta dama kuma za a iya kwantar da ita ta hagu.
To muna godiya sosai, Allah saka dai. Muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Alhaji, muna muku maraba da shigowa cikin wannan lokaci mai albarka.
Alhaji Abdullahi Mafara na.
Muna maka maraba lale marhaban.
Da fatan Allah ya ji kan mahaifan malamin bai.
To tare da mahaifanku baki ɗaya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam, alhamdulillah. Da yake yanzu al'umma hankalinta ya koma ga neman ina.
To alhamdulillah. Na'am.
To sukan tambayi gane da makarantar ta gidan Annabi ko da an wasu masu abubuwa ya gidan Annabi ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Dangane da layyar da mala.
Na'am.
Yake Allah ya faɗa cewa baya ake da ba jiki ba ne ko nama. Tsoron Allah ake so a samu.
Na'am.
Alright.
To me ya bambanci tsakanin wanda ya yanka dabba da karama ko raƙumi haka ko sa ko ko rago?
Asante.
Da tabbatar da ladan yanda alama ne.
Ga samahata shakana.
Sai to kaga shi a tsarin yankan an fi so aika yanka ma raƙumi ɗin inda akwai babban, amma kamar lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Eh, ka yanka babban ko ƙaramin ko matsakaici ba shine ma'auni ba. A'a, a fiƙihunci aka ce saboda akwai manufofi daban-daban. Daga cikin manufofi shine a ciyar da waɗanda ba su da shi, ko ba haka ba? To saboda haka yayin da ka yanka raƙumi, wannan yana nuna akwai nama da yawa kenan. Wannan yana nuna waɗanda za a ba naman suna da yawa. Saɓanin idan ka yanka ɗan taure misali, ko kuma ka yanka rago. In ka yanka sa, kaga naman da za a samu da mutanen da za a ba ya fi a ce ka yanka wannan. To saboda ta wannan janibin, amma ta janibin takawa, wanda ya yanka ɗan taure, ɗan ƙarami, ɗan tamurmuri, ko da wanda ya yanka raƙumi, idan kai kayi ne fi sabilillahi kuma kayi yadda Allah yake so, saɓanin wancan, sai ka riski ladan, shi bai riski ladan ba. Haka ne ko? Yawwa. Na'am. Na'am.
Muna jin ku Alhaji. To ma muna godiya da bibiyar da kuke Alhaji. Insha Allah.
To masha Allah, masha
Muna tare da wani malami yanzu haka sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barkan ku da ƙoƙari.
Barkan mu dai ga wata malam, da fatan kuna lafiya.
Ya ga lafiya lauya lokaci Awal Jibrin Yankara.
To malam Awal Yankara.
Malam Awal, kwana da yawa.
Wallahi wallahi, alhamdulillah, kwana alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku ya ibada.
Sannan ku dai, da fatan alkhairi gare ku.
To muna gaida malam sosai, ya gajiya.
Masha Allah, muna amsawa.
To Allah ya kara hasken makaranta, Allah ya kara ɗaukaka. To Allah shiga ta malam, kamar mu yanzu a Najeriya, yadda ake yanka dabbobi, zaka ga ma'aikatan yanka dabbobin gaskiya kan yadda ake yanka dabbobin ma zaka ga abin ya sha da bamban, cewa ke da ma ake gina zaka ga kudu da arewa ake yi. To ya irin waɗannan yankan in aka bi wannan hukuncin, to malam ya kenan yankan da muke ci a Najeriya? Dan gaskiya mafi yawa gaskiya mutane ba sa kalla alƙula wajen yanka a hukuma da ake yi, a inda dama akwai mayanka ta hukuma musamman da ake yanka. Kusan kuma duk yanka da ake a Najeriya haka ake yin shi. To Allah shiga ta malam, ya za a yi da irin wannan mu'amala ta mu?
Eh, abin da za a kalla shine a wannan hukunce-hukuncen yanka a wasu mazhabobin, su akwai mazhabobin da su ba su sharɗanta sai an kalli alƙibla ba. Ya kamata mai la'akari da wannan. Su akwai mazhabobin, ba na son in ce a na fi son kowace 'yan mazhaba su zo su faɗi nasin da kansu, ko ba haka ba ne? Yauwa.
Wannan na Jafariya ne ake
Yauwa, muna faɗan wannan na Jafariya ne. Kuma daga cikin sharaɗi Tunda mu a wajen mu in za mu yanka ga sharaɗin da za mu yi, amma kamar yadda muka yi shimfiɗa da farko, idan mutum musulmi ya yanka ya karanta sunan Allah a ciki ko, to za mu ci yankansa. Haka ne ko? Shi a mazhabarsa ga yanda yake, ga yadda suke yanka. Ina fatan haka. Yauwa, ina insha Allah. Amin da annabi da iyalinsa. Masha Allah.
To muna tare wani malami su mallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Ya aiki? Alhamdulillah.
Ko zai mu ji sunan gafarta malam?
Na'am.
Sunan gafarta malam. Da fatan za a riga sautin TV yadda za a ji mu sosai. To da alama wannan wayarsa ta abin nan. Muna fatan da Allah da idan za a kira da Allah a riƙa rage sautin TV yadda za a ji mu sosai. Muna tare wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Malami, barka mu da wannan lokaci. Alhamdulillah, ko da wa muke tare?
Ana tare da Alhaji Baffa Ganye.
To Alhaji
Baffa Ganye.
Na.
Alhaji Baffa, to muna muku Babba Ganye, to muna muku maraba da shigowa. Bismillah.
Wato malam, ina tambaya ne.
Bismillah, muna jin ku.
Ragon sati biyu mara ya warke.
Ya Allah.
An ɗingi.
Alhaji Baffa Ganye, wayar tana ɗan yayyankewa, ko zai yiwu a ɗan gusa daga wurin da ake yadda sautin zai fito sosai?
Akwai ruwa ne yake.
Ya Allah. To ruwan sama.
Ragona.
Aha. To.
Ya rauni sa.
Ya Allah.
Yanzu ya samu sauƙi. Amma inda aka masa suna dingishi yanzu za ka yi.
Ikon Allah dai ba mu iya.
To Alhaji Baffa Ganye, ko za a sake kira daban yadda za mu je saƙon naku, saboda wannan ɗin kamar yadda ya yi yanki ba mu fahimci abin da kuke so ku faɗi ba. Yanzu haka muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili. Alhamdulillah, da wa muke tare?
To alhamdulillah.
Sunana Sunusi.
To malam Sunusi, na mana kamar ba, bismillah, muna jin ka.
Yawwa malam, na tambaya akan wanda zai layya, misali idan ya yankan farce, me ya hukuncin wannan ne?
To ga malam.
Yawwa, Yanzu muka amsa wannan cewa babu wannan a fiƙihu namu na makarantar iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba a sharɗanta wai in za ka yi layya ko ba za ka yi layya ba, a ce in watan Zulhijja ya kama kada ka yanke farce ko kada ka yi aski, babu wannan. Don haka za ka iya askinka, za ka iya yanke farcenka, kana nufin yin layya ne ko ba ka nufin yin layya, saboda haka babu wata matsala. Na'am. Na'am.
Muna godiya.
To, masha Allah.
To muna godiya mu da bibiyar da kuke.
Madalla.
Malam Sunusi, insha Allah. Na ga wata malam. To muna tare wani malami yanzu haka sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Ya Allah. Alo, salamu alaikum.
Hello.
Alo, barkan mu dai. Da fatan kana jin mu.
Hello.
Alo, salamu alaikum. Da fatan za a daure a ɗayi magana.
Network.
Muna jin ka. To.
Hello.
Ya Allah, muna jin ka, bismillah, gaba ta malam. To da alama wannan wayar ta samu matsala. Muna fatan da Allah idan an kira a rage sautin TV kuma a yi magana kai tsaye, insha Allah saƙonku zai iso. Insha Allah. Malam, ban san muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Abdullahi, an kuna lafiya?
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
A lafiya lau muke, alhamdulillah.
Da wa muke tare?
Muhammad Amin. Ya alhamdulillah, Muhammad Al-Aminu daga Zaria.
A Malam Muhammad Amin, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna miƙa gaisuwa gurin Malam Ibrahim.
To yana jin ku, yana karɓa.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jikan iyaye da magabata gabaki ɗaya.
Ilahi amin.
Adalla. Malam, da Allah tambayan da muke da shi, sabili da mu nan mun ga shanunmu musamman in za a kwantar da su a abun nan, za a ga an a ɗauran ma ana ta tashi hankali.
To.
To balantana kuma a ce an rirriƙe kafafuwan nan kan gangare akwai tashi hankali sosai. Don zai iya miƙewa ma ya iya jin wani ciwo. Ko akwai wata hanyar da za a iya
Yadda za a ɗan gyara.
Mun ga ɗin kuma yadda ake yankan wasu guraren, za ka ga cewa ƙafafuwan na gaban in ma ɗaure su ne a haka a meƙensu suke, na bayan ma an ɗaure su ne hannuwan da ƙafafuwan za a ga cewa a meƙe ne. Abinda muke magana a lanƙwasa su ɗin, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga wannan. Amma dan ɗaurewa ai kaga ba an ce lalle a saki ƙafafuwa ɗin ba. Wajen ɗaurewa ɗin ai kaga za a iya ɗaurewa ɗin.
Ba sai an lanƙwasa
ko da yake ana ganin aka ɗaure nan ƙafafuwan ko aka lankwaso ta gaba da ta baya, to an karya maka ƙarfinsa. Shi yasa wasu guraren sai suka bi wasu hanyoyin, kamar ban nuna su bane, na bari cewa zuwa shiri na gaba da yanda wasu suke koyin shokin ko wani abu da sauransu na rage musu ƙarfi. Na fara magana akan wannan.
Za a kashe mai jiki kenan.
Yauwa. To amma dai ala ayi halin shine sai a yi ƙoƙarin a yi ɗaurin ta yadda zai zama ƙafafuwan an yi su ɗin yadda sun kalli.
Malam.
Yauwa.
Insha Allah. Muna tare wani malami saman layi, gashi lokaci na tara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Malami, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Yawa. Alhamdulillah.
Muna jin ka, bismillah, da wa muke tare?
Alhaji Bakar Daniel ne ya dawo.
To muna jin ka a Alhaji, muna muku maraba da shigowa, bismillah.
Yawa, na ce ragona ne ya samu rauni ranar Lahadi. Ya wuce wancan na sama. Amma yanzu ana takawa, kafa yana takawa, amma inda aka yi masa alluran shi yanzu take dan dingiti kaɗan. Ya za ta yi laiha ne ko dai ba za ta yi ba?
Za a iya yin layya da shi. Mun yi bayani cewa ita irin wannan layya, ita layya irin wannan layya ga wanda ba mahajjaci ba, hajji na tamattu'i, ko cewa wato wanda yake hajji na tamattu'i wajibi ne ya yi hadaya. Wannan shine aka sharuɗanta cewa dabbar ta zama lafiyayya ce, ba ta da karyayyen ƙaho na ciki, ba ta da aibu, ba ta da rashin lafiya, ba ta da kaza. Amma ita wannan layya abu ne mustahabbi, ba wajibi ba ne a yi layya, amma abu ne mustahabbi, ana so a yi layya. Amma ita waɗannan dabbobi ba a sharuɗanta musu irin waɗancan sharuɗa na waɗancan dabbobin da za a yi hadaya da su ba. Yauwa, don haka dabba ko da tana da aibu za a iya layya da ita, tana da wannan ciwo kamar yadda kuka faɗa, za a iya layya da ita.
Malam kenan ya ci gaba da kula da To babu laifi.
Yauwa.
To Alhaji fa muna fata an ji wannan amsa din, kuma gashi lokaci yayi halinsa. Saboda haka anan za mu dasa aya, muna fatan ba da haƙuri ka wanda suka yi ta kira ko wanda suka turo sako saboda yanayin lokaci. Muna ba da haƙuri insha Allah, muna fata za a tarbe mu shiri na gaba. A madadin ne na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.